Tashar Kundin Shahara.
Kamar da yadda Hausawa ke faɗa cewa yabon gwani ya zama dole, to musamman ma kuma a ce yabon ya fito daga bakin malamai magada annabawa. A wannan lokacin dai idan ana maganar gwamnonin Najeriya, to babu wanda yake shan yabo da jinjinawa kamar gwamnan jihar Borno, wato Babagana Umara Zulum.
Shut down. We are the winners. Kana wajen be boss now.
Babban malamin addini ɗan jihar Kano, wato Sheikh Abdullahi Usman Gadon Kaya, shi ma ya yi magana akan wannan gwamna. Bari ku ji abin da ya ce, daga bisani kuma za ku ji tambayoyin da muka yi wa gwamnan da kuma irin amsoshin da ya bayar, inda muka samo labarin daga shafin BBC Hausa muka sarrafa shi.
Allah saka gwamnan Maiduguri da alkhairi. Wannan bawan Allah a cikin gwamnonin arewa gaba ɗaya ko na Najeriya da muka sani, Allah bai taɓa yin wani gwamna irinsa ba dai a wannan lokacin. Alkhairansa sun bayyana, mutuncinsa ya bayyana, tsoron Allahnsa ya bayyana. Wani na kusa da shi yake gaya mun, ya ce wallahi malam, mutumin nan duk Litinin da Alhamis yana azumi, kuma duk ranar Litinin a gaban mahaifiyarsa yake buɗe baki. Yana gwamna, alkawari ne sai ya azumin Litinin Alhamis. Kuma aiki kam daman ka saurare shi, ƙarfe 7 za a gan shi a ofis, ya zo yana bibiyar ku, an fito ko ba a fito. Shi yasa yanzu mutanen Maiduguri sun samu seti, fita aiki akan kari, bibiya, baya zama. Cikin wato guraren da ake rikici ɗin nan, ƙoƙari yake yana ta gina musu gida talakawa, yana cewa koma da ku duk sun dawo sun cika gari suna tabara. Ya ce ƙasar ku ne, dukiyar ku ce, dole mu muku aiki. Ya gina musu, ya ce su koma, kuma ya raka su, kuma ya kai musu tsaro. A hanyarsa ta tafiya a tsare shi, a kai mai farmaki. Aka ce farmakin da aka kai masa, na kusa da shi suke ba da, suka ce wallahi ana harbi malam tafiya wurin yake. Sai manyan jami'an tsaronsa ne suka danna shi a dole a ƙasa, suka sun koyar da shi haka, har tashi yana wucewa ta samansa, yana kuka. Aka sa shi a mota bullet proof, yana kuka, yana zubar da hawaye. Ya ce wallahi shahada in ya mutu. Gwamna ba. To kaga wannan shi ya kamata a zo a zaɓa shugaban ƙasa yi, ko ba ka ba? Ƙwarai da gaske ya fito kawai mu jefa masa ƙuri'a. Irin waɗannan da suke aiki don Allah, ba ƙarya ba, waɗannan su ne mutane. To kwanan nan an kashe wani babban soja, za ku ji labari. Wani babban soja, shi ma wannan babban sojan fita ya yi aiki irin na gwamnan, ya je ya yi operation, ya yi aiki, ya aiki, ya aiki, ya dawo zai daɗa komawa, aka shirya masa, suka harbe shi, suka kashe shi. Babba ne, da kuka aka binne gawansa. Amma alhamdulillah, a ranar da aka kashe shi ya sai wa iyalinsa tafkeken gida a Maiduguri. Ya ce ga gida ya ba su kyauta a rubuta. Sannan ya ɗauki naira miliyan 20 ya ce ga shi nan a kula da 'ya'yansa, a taimaka musu.
To yanzu kuma ga tattaunawar tare da gwamnan na Borno kamar yadda muka yi alkawari.
Alal hakika ni mai fadan gaskiya ne. Security situation, rashin tsaro a Borno dai, fisabilillahi, abin da ka hara daga 2015, daga 2011 zuwa 2015, daga 2015 zuwa yau ya bambanta. Ban ce ba babu da matsala ba, amma fisabilillahi in ka kwanta da shekarun bayan da suka wuce da yanzu, fisabilillahi yanzu muna samu sauƙi fiye da da. Wannan zahirin magana, amma ban ce ba matsala ba.
Mecece matsalar ku yanzu?
Fisabilillahi yanzu abin da yana damun mu shine wannan 'yan ta'addan suna zama a tafkin Chadi da kuma suna Sambisa. Wato dole ne a je a tada su, a je a same su wurin da suke headquarters nasu.
Ka yi magana da sojoji kan shiga tafkin Chadi?
Mun yi magana da shugaban kasa. Insha Allah muna tsammani za su ce kuma suna kan shiri. Bayan kwanan nan da muka tafi Tafkin Chadi, muna samun ripoti cewa sojoji sun fara shigan tafkin Chadin, kuma shugaban kasa da manyan hafsoji sojoji sun yi mana magana cewa insha Allah za su shiga.
Shin akwai ƙauyukan da Boko Haram ke iko da su a Borno?
Akwai yankunan da ba mutane, amma ba mu ce yankunan da yana hannun Boko Haram ba ne. Mutane su gane. Ba mu ce yankunan yana wajen Boko Haram, amma abin da muke so mutane su koma kayukansu su je su fara noma.
Ina gaskiyar cewa Boko Haram na jan ra'ayin jama'a?
Tana diba mutane bisa billahi. Shi ya sa kullum muna ƙoƙari mu tabbatar cewa mutane sun samu sana'a. Kullum muna magana da sojoji cewa mu haɗa kai, guraren da akwai lafiya mutane su je su fara noma, su je su fara sana'a. Don saboda wayannan dubban miliyoyin mutane ba wani gwamnatin da zai yaye ba su abinci.
Ka zargi sojoji da cewa suna yi maka zagon ƙasa, me kake nufi?
Ai ni na bar na tabbatar wannan magana na yi magana kuma ban yi withdrawing wannan statement na ba. Ai na yi wannan magana.
Kana kan bakanka ba
Eh, ban janye ba. Amma kuma ai Ai abin da ya faru din ban ce wane wane ba.
Mecece hujjar ka, mece?
In kana lura na yi magana na ce wannan magana ba President Buhari ba ma na fada. Na fada. Amma dole a cikin wannan yaƙin akwai soja, akwai farin fula, akwai ma'aikatan gwamnati, akwai corruption. Me kuke ce da Hausa corruption?
Rashawa.
Rashawa. So akwai dalilai da yawa. Duk wanda yana da hannun shi a nan rashawa ya yawa ma sabotage ne. In shoda ba shi da kayan aiki, in an baka kuɗi ka saya kayan aiki baka saya ba ma sabotage ne. Ka gane magana na ko? So people, mutane su gane cewa ni ba wani abu na faɗa ba. Ni na yi magana cewa mu fito fili mu san cewa ga wannan shi dalilin da ya sa, kuma mu daina yin karya.
Ko kana daga cikin masu son shugaban ƙasa ya cire hafsoshin tsaro?
Ni na haɗu da shugaban kasa sau ɗaya, ban taɓa zuwa wajen shi ne ce saukar da sojoji ba. Ni abin da nake so lafiya nake so. Ka gane ai, me ba su da shi kayan aiki ne. In akwai abin da baya tafiya daidai a gyara.
Da lahira kyauta ce.